Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda ka gani tun a caption na wannan bidiyo, yau na kawo mana wata hanya ce wacce za ka iya yin abubuwa da dama da ita. Abubuwan kuwa da za ka iya yi shine kamar za ka iya kashe wayarka ba tare da ka yi amfani da power key ba, za ka iya ƙaro volume ko ka rage ba tare da ka yi amfani da volume key ba, za ka iya ƙaro haske shi ma ko ka rage da dai sauran abubuwa sosai kuma ba tare da ka yi amfani da madannansu ba, kamar su minimizing da Google Assistant. Domin ganin wannan hanya mai sauƙi, daure ka biyo mu a wannan ɗan taƙaitaccen bidiyo namu. Kafin nan ɗan uwa, ina mai ƙara tunatar da kai, dan Allah idan ka manta ba ka danna mana subscribe ba, ka danna mana subscribe da Allah, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda za ka samu sabbin bidiyon mu daga zarar mun ɗora sai ka zo ka kalla. Da farko za ka fara zuwa setting na wayarka. Idan ka shiga setting, sai ka nemo smart assistance ko kuma accessibility a wasu wayoyin, sai ka shiga accessibility. Idan ka shiga accessibility, sai ka taho can ƙarshe, za ka ga inda aka sa accessibility menu, sai ka shiga. Da zarar ka shiga, sai ka kunna shi, ka ba shi dama. Idan ka gama wannan, ka gama saita wannan abu, za ka ga ga wata alama nan ta fito a nan gefe. Yanzu za mu ga abin da wannan hanya ta ƙunsa. Sai ka yi click akan alamar. Ka ga abubuwan da aka iya yi, za ka shirya shiga assistance, accessibility setting, za ka iya kashe wayarka ba tare da ka yi amfani da power key ba, za ka iya ƙaro haske volume ko ka rage ba tare da ka yi amfani da volume key ba, za ka iya duba recent apps ɗinka shi ma ba tare da ka yi amfani da minimizing ba, za ka iya ƙaro haske shi ma ko ka rage, za ka iya sa ta a key, sai ka yi haka akwai raguwa, ga su screenshot da notification da dai sauran abubuwa sosai wanda za ka iya yi da wannan hanyar ba tare da ka yi amfani da madannansu ba. A taƙaice wannan shine hanyar da za ka kunna wannan abu cikin sauƙi. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo, mun gode. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Dan Allah kada ka manta da subscribing, like da share. Mun gode.